Haƙƙin maƙwabtaka kuma suna da yawa, wasu ma ba a kula da su. Ko kwata za ta fita gaban gidan maƙocinka, idan dai taka ce ba tasa ba ce, to sai ka nemi izini. Dirka za ka ɗora a kan katangarsa, in dai katangarsa ce sai ka nemi izini, saboda maƙoci ne. Kuma jikin bangon gidansa ba za ka je ka ɗora masa ta cikin gidanka ka ɗora murhu a wurin ba, kana ƙona masa gini ba tare da izininsa ba. Ba kuma za ka yi kwata ta bi ta jikin katangar shi ta ringa ci maka katanga ba. Komai in dai haƙƙinsa ne sai ka kiyaye mishi haƙƙin shi. In baka kiyaye ba, ko da ya yi haƙuri kai, to Allah ba zai kau da kai ba, don baka kula da haƙƙin maƙwabtaka ba. Kowane mutum da shaidan maƙotansa za a yi masa hukunci a gobe kiyama. An ɗauko gawa ana tafe da ita, annabi ya ci suna a cewa mutumin kirki ya koma ga Allah. Maƙwabta suna faɗe, annabi ya ce wajabat, ya ce ɗan aljanna. Aka ɗauko wata, maƙwabta suna cewa to Allah ya sa yanzu za mu huta, za mu huta daga bala'in wani. Annabi ya ce wajabat, ɗan wuta da shi. Wannan fa annabi hukunci yake kawai, ba ruwansa kayi ibada kayi duk ba su ba ne, ka ci mutuncin abin da Allah ya ce kakka ci mutunci.